أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da Alkanawi cikin wannan feji mai albarka, duk inda kuke ine muku fatan alkhairi. Ina roƙon Allah ya muku gam dagatar, ya datar da ku ga dukkanin alkhairi da kuma abin da yake so ya yarda da shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, wani ɗan saƙo nake so na isar zuwa ga wani babban malami na sunna da ke ƙasar Nijar, Prof. Sabi'u Musa Niyami. Prof. Sabi'u Musa Niyami. Wato alal haƙiƙa mu ɗaliban ilimi, duk lokacin da malami ya zo yana magana, mukan jiyo ƙanshin cika a karatu, kuma mukan jiyo ƙanshin tabbas yayi karatun, bi ma'anar kalima yayi karatun. Gaskiya daga sanda na fara sauraron Prof a matsayina na ɗalibi ƙarami, ɗalibin ilimi, tabbas na san Prof yayi karatu. Kawai kuma kwatsam sai na ji Prof yana magana akan Ali kaza wa kaza. Gaskiya da na ji Prof yana magana akan Ali kaza wa kaza, na kalli abin ta fuskokai masu yawa. Fuska ta farko da na fara kallon abin, na ce to duk yanda aka yi Prof bai san Ali kaza wa kaza ba, dan inda ya san shi ko tanka shi ma ba zai ba. Inda ya san mahaukaci ne, wallahi ko kula shi ba zai ba. Inda ya san jahili ne, wallahi ko tanka shi ba zai ba. To amma bai san shi ba ne ga dukkanin alamu. Shi yasa ba ta da ɓata lokaci ba, zan ɗan sa Prof ya faɗi abin da zai faɗi akan Ali kaza wa kaza, sannan na yi ta'aliki in tashi. Wallahi na ji takaici da na ga irin su Prof suna ɓata lokacin su. Wallahi ko ɗaliban ku Prof, wallahi ba ɗaliban ku ba, ɗaliban ɗaliban ku, ɗaliban ku waɗanda kuka koyar suka koyar da wa'yansu, su ma suka koyar da wa'yansu, su ma suka koyar da wa'yansu. Wallahi Ali kaza wa kaza ba tsaran su ba ne, wallahi wallahi ba tsaran su ba ne. Sai ƙila son ku ga addini, wataƙila ga yanda har jama'a suke sauraron su, ƙila ƙwace a'a, amma in ka bibiya zaka ga mai cikakken hankali ta zai biye wa Ali kaza wa kaza. Dukkan mutumin da yake da hankali ya san abin da yake, wala ba zai saurari Ali kaza wa kaza ba, wallahi. Ba wai dan yana dan ɗariƙa ba, wallahi kana kallon sa kaga typical mahaukaci. Ai akwai ƴan ɗariƙan da suke da hankali, ai muna sani kuma muna faɗi, amma dai Ali kaza wa kaza wallahi mahaukaci ne a ɗariƙan ma. Tsayan ɗan sa bayanin Prof da zai yi akan Ali kaza wa kaza, daga nan kuma sai in ɗan haska Prof waye Ali kaza wa kaza na tashi. Bai san shi ba ne gaskiya, bai san ko waye shi ba. Gaskiya bai san ko waye shi ba. Inda ya san ko waye shi da ba zai saurare shi ba.
15 ga watan 6, 2025. Ba dan komai ba saboda yin bayani akan ababen da wani wanda ake ce ma Ali Abul Fathi Yola ya yada bayan jin maganganu wanda muka yi da ɗalibai bayan an ƙare sharhi na Sahihul Bukhari, da suka yi tambaya na yi masu hikayar wasu ababe wanda suka gudana nan da shekaru fiye da 10 a Misra tsakaninmu da marigayi Ahmad ɗan gidan Dahiru Usman Bauchi. Muka masu bayanin na neme shi ya kawo mani dalili akan karɓar salatul fatihi daga annabi bayan ya rasu da shekara 1000 da wani abu a fili da dalilai muka taƙaice inda annabi sallallahu alaihi wasallama yake. Yana cikin kabarin shi, akwai dalilai akan haka. Rayuka na matattu suna cikin ciki na tsuntsaye a cikin aljanna, akwai dalilai akan haka. To wannan
To kaga daidai nan, wallahi ba wai ɗan gidan Shehi Ɗahiru Bauchi ba, Allah ko shehunan da suka kafa ɗariƙar wanda su Shehi Ɗahiru Bauchi muridai ne a cikinta, wallahi ba su isa su ba da amsar nan ba wallahi. Saboda su yanda suka ce cewa Annabi Muhammad yana kewayawa yana yawo, wallahi haka suka ce yana yawo sassan duniya da jikinsa da ruhinsa, haka suka ce. Duk duniyar musulunci wallahi ba dalilin da ka isa ka kawo da zai ƙarfafi wannan magana, babu, ko ya goyi bayan ta, babu. Ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana kewayawa yana yawo sassan duniya da jikinsa da ruhinsa, wallahi baka da dalili cikin musulunci, babu. To wannan suka tutse ɗan gidan Shehi Ɗahiru Bauchi suka ce ya kawo, wala ba shi ba, ba mahaifinsa da yake muridi a ɗariƙar ba, ko wanda ya kafa ɗariƙar ne, wallahi bai sai kare wannan ba a musulunci, sai dai a wani abu daban. Wanda wannan abu ya ci karo da abubuwan da Annabi Muhammad ma ya faɗi. Annabi Muhammad ya faɗi cikin hadisi, duk inda kuke ku yi masa salati, ana bijiran masa da salatinku ko sallamarku. Haka ya faɗi, mala'iku ne Allah ya tanada wanda kewayawa suke yi cikin duniya. Me aikinsu? Isauwa da Annabi Muhammadu sallama da al'ummarsa suke masa. Shi ya faɗi, sai kai kuma ka ce a'a, da karan kansa yake yawo sassan duniya, yana kewayawa, yana zuwa dukkanin wani majalisi. Wannan haka yake cikin Kitabun Rima, kuma wallahi ƙarya suka yi wa Annabi Muhammadu. Ba inda manzo Allah ya ce yana kewayawa, ba inda ya ce yana yawo sassan duniya da jikinsa da ruhinsa. To shi yasa abin da dakta yake faɗi a nan yayi titsiyi ga ɗan gidan Shehi Ɗahiru Bauchi, ya kasa kawo wannan abu. Ga nusus da suka tabbata cewa Annabi Muhammad yana cikin kabari. To aka samu wani ba hadisi ba, shi ba sahabi ba, ba tabi'i ba, kawai ya ci ya ƙoshi ya ce a'a, Annabi Muhammadin nan yawo yake gurare yana kewayawa dukkanin majalisi, aka suka ce. Wa annahu sallallahu alaihi wa sallama yahduru kulla majlisin aw makanin arada bi jasadihi wa ruhihi. Wallahi haka suka ce. Suka ce wa yasiru ma fi aqtaril ardi, yana yawo cikin sassan duniya, kuma ƙarya suke yi. To wannan dakta yake ba da labari, amma tsaya mu ji me ya faru.
Da ya saurari wannan abu sai ya tashi yana yi ta maganganu, ya kawo ababe da yawa wanda ya kamata a ce an taka mashi birki kuma an nuna mashi wane ne shi. Dan so da yawa na ga yana ɗauko malamai yana yi masu raddi, yana yin abin da ya ga dama, yana faɗan abin da ya ga dama. To ba kasau suke kula shi ba.
Yawwa, kaga datta da ka faɗi haka, kace ya kamata a ce an taka masa birki, to wa zai taka masa birki? Ai su ƴan ɗariƙa duk wani mahaukaci da zai fito ya zagi ahli sunna suna maraba da shi, duk haukansa, duk wani ɗan tasha, duk wani mara tarbiyya, saboda ɗariƙan ne babu waɗanda za su iya kare ta a ilimance. Waɗanda suke da ƙanshin ilimin, saboda wayo da suka cika, ba sa nuna alaman masu 'yan ɗariƙa ne. In za ka bibi bayaninsu, saboda sun san ɗariƙan ba za ta karu a ilimance ba. Yanzu in ka ɗau irin su Prof Ibrahim Makari, shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, amma kullum baya batun ɗariƙa, wallahi ya san ba zai iya kare ta ba ne wallahi. Irin su Sheikh Sharif Saleh, kaga ai suna batu cewa su 'yan ɗariƙa ne, amma ka taɓa ji sun fito suna kare ta ko suna nuna alamar suna cikin ta? Saboda ɓata ne, an gina akai, an girku akai, an rayu akai, ba za a iya kare shi ba, ba za a iya barinsa ba. Wannan shine gaskiyan magana. To tunda ba za a iya kare ta ta ilimi ba, babu ilimin da zai kare ta, to dole su sakan muku wawaye da mahaukata irin su Ali kaza wa kaza, da wani yaro wanda aka cire masa singileti, irin wannan mahaukatan dole da jahilai su sako muku su. Masu ilimin ba sa batun ɗariƙar, saboda wallahi sun san ba za ta iya karuwa ba a ilimance. In kuma suka yi yunƙurin kare ta, wallahi sai an gansu tsirara, sai an kasa tantance wai wa'ancan ne da suke da'awar ilimi ko dai wa'ansu jahilai ne daban, saboda ba za ta karu ba ne. Shi yasa suke wayo, suke dabara. Ba za ka taɓa ji sun ɗauko mas'ala ta ɗariƙa suna ba ta kariya ba, saboda wallahi ba za ta karu ba a ilmance. In ka game shi ya ɗauko yana ƙoƙarin karewa, to irin mahaukatan nan ne su Ali kaza wa kaza, irin jahilan nan ne su Ali kaza wa kaza, su ake da su. Amma ba akwai wanda suka fi su ba, kuma a ɗariƙar aka haife su, amma ba su taɓa iya kare ta ba ai. To shi yasa Prof, Allah ya ƙara ma lafiya, Prof Sabi'u Musa Niyami, da kace kaga yana ta yin raddi ga waɗansu malama ba sa kula shi, ai mahaukaci suka ɗauke shi, shine saƙon Prof, mahaukaci suke kallon sa. Kuma kai ma na san Prof sai dai dattako, amma wallahi daga fara sauraron sa Prof ka tabbata mahaukaci ne. Sai dai kai da yake ku manya ne, ba za ku iya faɗin haƙiƙanin abu saboda kuna ganin ya tara wani gashi a haka, wannan uwa kuna ganin babba ne, mahaukaci ne ai Ali kaza wa kaza ba. Tsaya mu ji abin da
Wannan abu da ya yaɗa ya kamata a ce mun maida mashi martani da fuskoki daban-daban. Na farko akwai fuska ta ɗabi'u nashi da cin mutunci wanda ya tashi da su.
Ai haukan kenan Prof.
Akwai rishin sani nashi wanda za mu bayyana shi.
Jahili kenan Prof, ka fito ka faɗi.
Akwai rishin fahimtar kaka ake cire hukunci.
Jahilci kenan ai Prof, ka fito ka faɗi.
Akwai ha'inci na rishin faɗa ma mutane abin da yake haƙiƙa.
To ai bai san haƙiƙan ba.
Har cikin abin da yake karanta ma mutane za ku ji.
Prof, ai bai san haƙiƙan ba, jahili ne shi. Yanzu yanda wannan surutun da ɓaɓatin da cin mutunci a wajen sa fa shi ne fa karatun, ai bai san haƙiƙan ba. Shi yasa ta nan Prof da kace wai ko ai wa rashin gaya mutane haƙiƙanin abu, wala bai san haƙiƙa ba. Shi wannan a haukan nasa wannan shine haƙiƙa ai, saboda bai yi karatun da zai gane haƙiƙan ba. Amma tsaya dai a ci gaba da bayani Prof.
Na farko abin da ya kamata mu fara magana a kan shi shine abin da ya shafi cin mutunci. Na farko ya ce mani ɗan iska.
Kaji ko?
To ni kuma ba zan iya in zage shi ba, amma mutane su za su gane Menene halin shi, shi mutumin kirki ne ko kuma ba mutumin kirki ba. Don haka zagi wannan, kamar yadda Hausawa suke cewa, ba fitowa yake ba.
Yanzu dan girman zatin Allah, dan Allah in ba mahaukaci ba, dan Allah, dan Allah in ba mahaukaci ba, dan Allah wa zai kalli wannan prof ɗin dan Allah ya ce masa ɗan iska? Prof ɗin nan fa ka duba, ko kai da haukanka ya bayyana, ko kai alkaza wa kaza da haukanka ya bayyana, duk mai hankali ya san mahaukaci ne kai. Ya kasa ya gaya ma wata kalma wacce zai aibata ka da ita, amma ka dube shi ka ce masa wannan ɗan iska. Sannan wanda ya yi magana a kansa fa ba fa zagin sa ba fa, dan wannan nutsatse ne. Prof Sabi'u Musa nutsatse ne. Hatta ɗan gidan Ɗahiru Bauchin ba fa zagin sa fa ba fa, saboda yana da tarbiya daga jin yanda yake magana. Ko kai da haukanka ya bayyana ali kaza wa kaza, duk mai hankali ya san mahaukaci ne kai, tsoro yake ya gaya ma wata mummunar kalma, ballantana ɗan gidan Ɗahiru Bauchi. Amma kaga ya ce masa ɗan iska. Dan Allah, to kai sai an ce ma ali kaza wa kaza mahaukaci ne, dukkan nan baka gane mahaukaci ba ne. Tsaya fa ku ga bawan Allah da ya ce wa ɗan iska ɗin.
Ba zan maida mashi zaɓi ba na ya ce mana ɗan iska.
Tsaya ku gani.
Na biyu, ya ce na faɗa mashi wai ta ƙaƙa ma ake ba ire-irenmu doktora.
Kai.
Wallahi ni ban son in yi magana akan kaina,
Kai kai kai, kun ji fa, wai ta ƙaƙa ake ba wa ire-iren su daktora. To ta yanda aka ba wa Prof Ibrahim Makari daktora, kai wallahi daktora ɗin wa'annan ta fi zama garanti wallahi fiye da ta Prof Ibrahim Makari. Wallahi daktora ɗin wa'annan ita ce garanti, ita ce babu wani sofanin a kanta, ita ce garanti ta zahiri. Kuma tsaya ka ji, ba irin ta buge ba, ba irin ta ni ina da wani malami wanda wa'yansu suke cewa ai shine mufti, don haka shi yake shigewa gaba, in ban kai ba a kai ni, eh in na tsaya a tura ni gaba. Ba wai irin wannan ba wanda kowa duk mai hankali ya sani. Dan kai inda kaga wannan yaje wannan prop din dai, kai ka san su Sheikh Sharif Saleh ne suka hankaɗa shi, in dai kana da hankali da fahimta. Sai dai in baka da ganewa, duk inda suka kai su ne suka hankaɗa shi wajen. To wannan tsaya ka ji, ba wai irin wannan ba ne shi. Wannan shi ba irin wannan ba ne. Tsaya ka ji yanda aka ya samu professor. Ba ka ce wai ka rasa ma ta kaka ake bawa irin su doctora ba. To daman yaya ma za a yi ma ai ka gane, tunda kai jahili ne ba kai irin wannan karatun ba ma. Karatun sauran ma ba kai ba, jan baki kana ja yana jan ka. Tsaya mu ji.
amma dukkan shahadu wanda na kwasa na ɗauke su ne a waje
Tsaya to ai ka ji ta yanda to ya samu. Tsaya ka ji.
a Misra.
To ka ji.
Je shahada sanawiyya na ɗauke ta ne a Misra,
Ka ji fa a Misra.
na zo cikin 10 na farko daga cikin baƙi. Misra tana ɗauke, Azhar tana ɗauke da baƙi na ƙasashe wanda sun fi 100, duk ƙasashen duniya sun tattaru a Azhar. To sai suka fidda na farko cikin baƙi a shahada sanawiyya, guda 10 ake so. Alhamdulillah, ni ina daga cikin na uku daga cikinsu, ni na uku ne. Shekul Azhar, shugaba na Jami'ar Azhar, ya bani kyauta akan haka. Sannan Azhar ita ta bani shahada akan hadisi tare da cewa na iya sosai. Sannan in ka san Jami'atul Qahira a Misra, ana gabatar da ita ma akan Azhar.
Bani cewa wajen ɓangaren hadisi na iya sosai. Jami'atul Qahira, wadda kamar yadda na faɗa suna gabatar da ita ma akan Azhar wajen yadda take, wajen kimarta ga 'yan Misra ɗin. Shi ma sun bani majistir da takdir wanda yake mumtaz a fiqhu da usulul fiqh. Sannan na zo doktora, suka bani su ma martabatu sharafil ula. Alhamdulillah, ba Niger ne karatu ba, ba Najeriya ne karatu ba, a waje ƙasashen Larabawa ne karatu. Sannan kuma ina riƙe da ɓangaren shari'a da usuluddin, ina matsayin amid shekaru wanda alal aƙalla sun kai shekara 7. Don haka ban son in yi magana akan kaina, amma dai wannan kaji waɗanda suka bani shahada. Azhar ce ta fara bani shahada ta sanawiyya, ta bani maîtrise shekara 4, sannan kuma ga majistir ga doktora. Akwai Darul Ifta'il Misriya, na yi karatu shekara 3 a ciki. Shi ma in dai ka san Ali Juma'a, na yi karatu a wannan Darul Ifta'il Misriya wanda suka bani izini na yin fatwa a kowane wuri. Na yi shekara 3, shekara 2 muna karatu, shekara guda muna koyan fatwa. Ita ma wannan ta kai wata doktorar daban. To in ka diba takardar tawa za ka ga tauqi'i na Ali Juma'a a kanta. Wannan shine waɗanda suka bani shahada wanda kake neman ka sani. Jami'o'i ne wanda suka fi kowane girma a duniyar nan.
Kuma ka san wani abu, bai ce a Saudiya ba, ballantana nan ne kuka raina. Eh, bai ce a Saudiya ba saboda nan ne 'yan ɗariƙu suka raina. Da ya ce ai a Jami'atul Islamiyya a Madina nan suka bashi kaza, to da yanzu fitowa zai yi haushi. To inda suke girmamawa suke ganin ya fi ko'ina su 'yan ɗariƙu Misra kenan, inda suke ganin ya fi ko'ina, to ta nan ya fito. Kaga in jahilci ne, to can ne suka koya masa Ali kaza wa kaza. Kuma wannan abin da yake faɗi, wallahi da wuya ka ɗaga malamin ɗariƙa a nan Najeriya, wallahi da wuya ka ɗaga malamin ɗariƙa ba na alfarma ba fa, a'a, wanda ya je ya karatu a wajen nasu suka bashi wannan matsayin, wallahi da wuya ka ɗaga malamin ɗariƙa ɗin Najeriya ka ce ya samu wannan. Kowa za ka hararo shi, ba na alfarma ba, wanda ya je gabansu ya yi karatu sannan suka tabbatar, suka yi stamp, suka nuna ya kai ɗin a Misra ne. Wallahi da wuya duka waɗanda za ka hararo su kakaf, da wuya a samu ɗan ɗariƙar da ya samu wannan. A jami'a dai Al'azhar da wuya a samu ɗan ɗariƙar da aka yi wa haka. Kaga yanzu ka tona asirin malaman ku, ashe wannan shi ya samu abin da malaman kuma ba su samu ba, ya je inda malaman kuma ba su je ba, ya samu matsayi da certificate ɗin da malaman kuma ba su samu ba, kuma a wajen waɗanda kuke kimanta kuke mutuntawa, kuka ɗauke su su kaɗai ne malama, kuka ɗauke ta ita kaɗai ce jami'a. Saboda jami'atul islamiyya kun san ba za su yarda da irin miyagun aƙidin nan ba, shi yasa sai ku soke su, sai ku nuna kwata-kwata ma duk wanda ya je nan yayi karatu kamar ma bai kai ba, sai ku ce ai Misira ne ake zuwa ai karatu. To ga Misiran wannan a can ya je ya samu abin da ya samu, a can ya je yayi wannan karatun, ga kuma abin da suka bashi, har mufti suka bashi, duk ya iya zuwa ko ina ya je yayi fatawa. Su dai waɗanda kuke girmamawa.
Ka ce wai ta yaya ake bawa irin wayannan doctora? To kana nufin ka ce jami'atul, wato kana nufin Azhar ba su san abin da suke ba kenan. Yanzu abin da kake cewa kenan, tunda inda ka san nan ya je karatu da baka faɗa haka ba. To yanzu kana so ka ce Jami'atul Azhar ba su san abin da suke ba kenan har suke ba irin wayannan doctora. To kenan sauran malaman ku da suke zuwa can su yi karatu ba karatu suke zuwa su yi ba kenan, dan kun fi zuwa can ai. Saboda can ne zaka samu kowane aƙida ma, ƙila ka samu ɗan Shi'a, ka sami Kirista yana karatu a jami'ar, ka iya samun malami ma Kirista ta yiwu, ka iya samun wani faculty wanda Kiristoci sun fi yawa, tunda irin wayannan garuruwa na Larabawa ka iya samun komai ma'anan, tunda nan suna yadda da kowane aƙidu gurɓatattu. Can kuma jami'atul Islamiyya kawai sunna ake batu, shi yasa wanda ya je can yayi karatu sai ku nuna ba karatu ya je ba, sai ku nuna ai bai kai ba, sai ku nuna bashi ma wani kwali rashin sani ne a ce yayi doctora. To sai kuma gashi ka tsokano inda kuke girmamawa, wato yaya aka yi ma suke ba irin wayannan doctora su Jami'atul Azhar su Qahira, ina ne ya aka yi suke ba irin wayannan doctora? Kuma in ka bibiya duk ɗan ɗariƙu ne yawanci suke ba su wannan matsayin, saboda abu ne ake yi na karatu, in kana da shi kana da shi kawai. Ƙila hakan ma sa yi ƙoƙarin taɗe ka in kai ahli sunna ne, tunda galiban su ba ahli sunna ba ne. To kaji yanda aka yi samu doctora. Na tabbata da wuya ka ɗaga malamin ku ɗaya na ɗariƙa kakaf Najeriya ka ce ya samu wa'annan abe baɗin, da wuya. Kuma inda kuke girmamawa kuke ganin su ne dai malaman na duniya, to nan ne suka bashi, nan ne suka bashi, ba wai inda ka raina ba ne, nan ne suka bashi. Misra ba nan ne suka bashi, ba wai inda kuka raina ba ne. Tsaya mu je, za mu je ci gaba.
Sai jahilci da ka kamanta ni da shi.
Ah, kai kai kai, wallahi subhanallahi, Ali kaza wa kaza mahaukaci ne wallahi. Prof din zaka kamanta da jahilci? To kaga dai wannan ba yadda za a yi ka haɗa shi da Prof Ibrahim Makari a karatu wallahi. Wallahi babansa ne ko in ce kakansa ne a karatu wallahi. Kuma ba wai dan Prof Ibrahim Makari yana ɗan ɗariƙa ba ne, wallahi haka na sani. Haka shine zahirin abu, wallahi wannan kakan Prof ne a karatu. To amma ko ni Prof ba ne ce masa jahili, ballantana kai yanzu in ba mahaukaci ba ne kai. Ka ce wa wannan jahili ka kamanta shi da jahilci. Ni Prof Ibrahim Makari da bai kai wannan ba kenan. Ba na duban sa in ce masa jahili, wallahi. Ban taɓa ce masa jahili ba. To wannan kuma baban Prof ne a karatu. Wannan kakan Prof ne a karatu. Amma ka dube shi ka kamanta shi da jahilci, ka ce masa jahili, in dai kai ba mahaukaci ba ne. Shi yasa na ce wato wanda ma yake jira a ce masa Ali kaza wa kaza mahaukaci ne, wallahi shi ma mahaukaci ne. Wallahi duk wanda bai yadda Ali kaza wa kaza mahaukaci ba ne, wallahi shi ma mahaukaci ne. Wallahi wanda ma ɗariƙa ma gidan jahilai da mahaukata, yanzu irin su Ali kaza wa kaza ma, dan Allah ana batun addini, dan Allah suna da nutsuwa da hankali ma da za su sa baki, suna da ilimin da har za su samu na cewa ɗariƙa gidan tarkace. Ka duba irin wannan rigirgi ɗin, duk su wani mahaukaci zaka ga ɗan ɗariƙa ne. Rigirgi kai daga kallo ka san aljanu ne suke mintsinarsa shi kadai, kaga yana ta haka yana ta haka. Su dai ɗariƙa dai ba sa kunyar tara mahaukata su. Ɗariƙa ba sa kunyar tara mahaukata su. Yanzu rigirgi dan Allah sai an ce ma mahaukaci ne shi, dan Allah baka gane aljanu suna muntsininsa ba, dan Allah kai baka gane ba. Irin su Ali kaza kaza, dan Allah sai an ce ma mahaukata ne su. Da irin yaran nan masu zage-zage na Bauchi, dan Allah sai an ce ma mahaukata ne su, dan Allah baka da hankalin da zaka gane. Ku ƴan ɗariƙa duk wani mahaukaci da haukansa ya bayyana a tattare da ku yake.
Ya mu ji to.
Mu zo mu ɗauki ilimi a wajenka.
A
Mu zo mu ɗauki ilimi a wajenka.
Ka'ida.
Na farko, ni ba ni cewa ina da ilimi.
Ka ji fa, ka duba dan Allah maganar hankali yanda yake tawadu'u. Wai kai zaka ce wai ya je ya ɗau ilimi a wajen ka? Kai, gaskiya Ali kaza wa kaza, kana ji haukan naka, ina jin kulle Allah ka bata ya a daure ka, dan nan gaba duka zaka fara. Ai fa'idu shay ila yu'tihi, wani irin ilimi zai ɗauka? Ilimin hauka? Kai kai kai. Wato tun kana abu waɗansu ba su gane mahaukaci ba ne, an sai kai abin da kowa zai gane kai mahaukaci ne. Wallahi yanzu haka akwai masu cewa haba malam, haba, wallahi akwai su ce haba, haba malam, ya za a katanka wannan, kana professor, haba malam, wannan ai mahaukaci ne. Wallahi akwai wanda za su ta faɗi su ce haba prof, haba malam, ya za a katanka wannan mahaukacin, wannan ai duk mun san mahaukaci ne. Za mu ji.
Amma lokacin da na ji ka fara karanta abin da kake karantawa, sai na gane cewa gaskiya in dai zan zo in ce in yi nemi karatu wajen irin ka, gaskiya akwai ci baya.
Gaskiya.
Wannan ba ina faɗa ba ne don in ci maka mutunci.
Kai da Sheikhul Azhar ya baka stamfi.
Ko in ci zarafinka. Amma cikin ababen da kake karantawa, na ji ka karanta cewa haddathna.
Inna lillahi.
Haddathna. In ka ce haddathna, mu ne muka labarta, mu ne muka faɗa.
Gaskiya ne.
Shi kuma hadisi wanda ke faɗa ma ɗaliban shi hadisi cewa yake haddathana fulanun. In ka ce haddathna, mu muka ba da labari. In ka ce haddathana fulanun, wane ya ba mu labari. Kasan ai akwai bambanci tsakanin mun ba da labari da kuma wane ya ba mu labari.
Kuma haka ne. Kaji karantawan ma bai iya ba. Wai haddathna, haddathna yana wa sa'un sukuni, wanda wannan fi'ili madi ne mabni na ala sukun littisali bi ta'il fa'ili. Kaga haddathna, wannan naɗin kai, afwan, wannan naɗin tana nuna waɗanda suka aikata aiki ne. To shi yasa fi'ili madi ne, sai tunda yayi ittisali bina addalatu ala alfa'ilin, sai ya zamanto anwa sa'un sukun, haddathna, haka wai yake karantawa. Bayan kuma fi'ili madi ne mabni na alal fatih, haddasa, haddasa, sai ya zamanto in an ce haddathana fulanun, sai ya zamanto shine fa'ili. Amma kaga wato karanta wannan din ma bai ba iya ba, wai ya zo wai zai karantar da Prof Ibrahim Bakari wannan Prof wai ya zo zai wai wai ya zo wajen sa wai karatu. Kai wallahi garaji, wallahi haukan Ali kaza wa kaza ko ya wuce a kabata, wallahi kowa sai ya gane mahaukaci ne kai. To gashi inda kawai ya kama ka kenan, inda ya kama ka kenan. To Prof, Allah ya saka ma da alkhairi, Prof Sabi'u Musa Niyami. Wallahi da ka san wannan mutumin da ma ba za ka tsaya ma har kana kafa kyamara a kansa ba wallahi. Wallahi ko ɗalibanka suka kafa kyamara akan Ali kaza wa kaza, wallahi sun ci baya, ballantana kai wallahi. Kila saboda kai ba ɗan Najeriya ba ne, baka san waye shi ba. Amma zan ɗan baka misali da yanzu zaka gane waye Ali kaza wa kaza. Ali kaza wa kaza ya taɓa zuwa Isha FM. Da ya zai Isha FM Zai min raddi, ni Alkanawi kenan. Sai ya shirya ta ƙasa, ya ce wa Malam Muhammad mai Isha FM, ya ce idan Alkanawi ya yi kira ka a ɗauke shi, bayan fa shi aka zo yi wa raddi, ya ce amma kada a ɗauke shi da Allah. Haka suka yi da Malam Muhammad mai Isha FM ta ƙasa kenan. Sai kuma ya zo sama, ya zo live, sai ya ringa tura Malam Muhammad mai Isha FM bidiyon Alkanawi ana danna ni ina bayani, ya nemi raddi, yana ta kiran sunana, yana ta kiran sunana. Kaga ta ƙasa ya ce in ne kira ka a ɗauka, ta sama kuma yana ta kiran sunana. Kaga 'yan ɗariƙa wawaye waɗanda ba sa fahimtar abubuwa sai su ɗauka nema na ma yake kira na da yayi, tsoro kawai na ji na ƙi zuwa, gashi ana ta ambatan sunana. Bayan ta ƙasa kuma ya ce in Alkanawi ya kira Malam Muhammad ka a ɗauka, kuma ta sama yana ta ambatan sunan Alkanawi. Kaga a haukansa sai yayi ya tashi ya gama, sai a ce ai Alkanawin ma ya ji tsoro, ai bai zo ba, gashi ana ta kiran sunansa, gashi shi ake wa raddi. To yanzu prof, dan Allah in ba mahaukaci ba waye zai aiwatar da wannan? Dan Allah, ta ƙasa ka ce ka a ɗau mutum, ta sama kai ta kiran sunan mutum, ka sa clip ɗinsa, ka sa bidiyon sa, wai ka ne masa raddi. Dan Allah prof, in ba mahaukaci ba waye zai yi wannan? To shi yasa nace baka san Ali kaza wa kaza ba. Inda ka san shi, Allah da ba za ka tsaya kana kafa kyamara a kansa ba. Ai mahaukaci ne, gashi kuma jahili, jahilci ya haɗu da hauka. Shi yasa ya ce ma jahili, ya ce ma ɗan iska, baya cikin hayyacinsa ai. Ha, Ali kaza kaza ai ba a hayyacinsa yake ba. Props, dan haka tsaya in ɗan sama in ɗan nuna ma wani alama, prop, na abin da ya faru tsakanin mu da shi a nan Isha FM.
Alaihim kamar yadda na gaya muku ba su da laifi.
Tsaku
Yace ba duk wanda suka bar sallah, suka bar azumi, suka yi zina, suka ya ce duk wanda in wanda suka yi fana'i, ba magana mahaukata ake ba in an ka sun yi ittifaki a bisa cewa halin baka'i, halin wanzuwa, afdalu shine mafifici min zalika.
ai samu.
Ba ma san ma yana yi ba, ni dai da nake bansa kuma yake wa raddi yanzu ina da haƙƙi abin ne da yi wa mabiyana magana suna ƙasa. Abin da ya sa gaskiya na ce wannan, ina jin tambayar ce masa tsauri cewa ne kalma ce na fassara ba daidai ba. Idan kalma ce na fassara ba daidai ba, dannani a ji na fassara, sai ka ce to ba daidai ka fassara ba, ma'anar ta kaza, kowa ya ji. Dan haka ina jira, kalma ce na fassara ba daidai ba, in ita ce eh, ina kalmar take, me nace kuma me daidanta? Shine adalci.
Alhaji Ali wai bai magana.
Shine tambaya ta ta farko.
Alhaji Ali wai bai magana da kai.
To shi kenan, idan baya yin ai magana da ni, ina da haƙƙi da ni amfani da data ta da mabiyana suka biyo suna ta rubutawa a comment ina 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 ina. In aka ce za a banni ban yi magana ba, to gaskiya ba kyautata musu ba, kuma ni ma ba kyautata mun ba. Dan da ni yana fara karatu da ya danna audio na wannan kai bidiyo na nan aka danna, ina TikTok na bari na zo nan saboda in kira in yi bayani. Dan haka yanzu kana ji, idan ba zai yi min ai magana ba, zan yi tambayoyi na.
To yi tambaya.
Sa'annan kuma abin da nake nan na ta'aliki kuma zan yi ta'aliki a kai.
Malam Muhammadu, Malam Muhammadu, Malam Muhammadu,
Yawwa, sannan kuma in Allah ya kai mu jibi zan zo na maimaita wannan karatu.
Na Malam Ali.
idan ka tsallake sharadi na,
Zan zo na maimaita.
Na.
idan ka tsallake sharadi na, ni da shafin ka illa masha Allah.
A Malam Ali, a kun kai faɗi mini hakan ga kana threat na kenan.
A dan kana cin a ka'ida muka yi da kai kafin na shiga cikin wannan group nan. Wallahi azimu.
Ka'ida
Naji.
Ka gane ko? Sai da na gaya maka
Da Malam
yanzu ɗaya a matsayin constitution yanzu ɗaya ka ji tsarin constitution ma, tsarin ka'ida ta shi halatta dan ya zance na kowa ya ina da haƙƙi.
ne ba ni ba a rayuwa na ban taba zuwa shafin wani na karatu ba. Ban gaya maka ba. Eh? Saboda haka ina so ka sauke shi yanzu nan.
To da haka kana ji, dole a bani haƙƙi na.
Malam Muhammadu, ka sauke shi yanzu nan.
Kawai in ni kake tsoro to shi kenan.
A Malam Ali, Malam Ali, Malam Ali, ka
Ka sauke shi nake.
bar mu fahimci abin nan, ka bar mu fahimci magana.
Tsoro ni na sani. Ni kake
Malam Muhammad, nace ka sauke shi.
Malam Ali, ka kira sunansa Malam Alkanawi, bai ya sauke shi tun da ka kira sunansa, in ya ce mun zage shi fa.
shi yasa ka da kake kana a wannan gida wace ka kira na.
To sai da safe, na gode. Sai ku yi kudu, na gode.
Ba matsala Malam Ali, za ka yi
Ni zan sauka. Ni zan sauka. Ni zan sauka.
Ba matsala, ba matsala. Ba matsala.
Yawa.
Yawa. To Malam Alkanawi, Malam Ali ya sauka, za ka kai bayanin ka ka fahimtar da jama'a. Na'am.
To Prof, abin da ya faru kenan tsakanina ni da wannan mahaukacin. Dan Allah, in ba mahaukaci ba, dan Allah, yaushe zaka ce ta ƙasa idan wana yayi kira kada a ɗauka, kuma wanan nan shi ka zo yi wa raddi, kuma wanan nan bidiyonsa ka sa aka danna aka ji kace ba daidai yayi ba, sai ya zo ya titsiye ka ya ce ya ji, amma ka yi bayanin ina ne gurin rashin daidan, shin baƙi ne ya ja ba daidai ba ko ja ya yi fassara ba daidai ba, ka nuna, sai ka zama mahaukaci ka rikice. Wai an karya ma sharaɗi. Shi sharaɗin da aka yi da shi shine dukkanin kiran da Alkanawi zai ta ƙasa kada a ɗauka, kuma a sama yana ta kiran Alkanawi. Kaga idan ya tashi jama'a ba su san cewa ya ce ka a ɗauke ni ba ta ƙasa, in ya tashi sai a ce ai Alkanawi ma ya ji tsoro, ai Ali kaza wa kaza ya zo yana ta kiransa ya ƙi ya zo. Kaga wanda baya fahimta sai ya fahimci haka. Nan kuma ba a sani ba ta ƙasa cewa kada a ɗauke ni sharaɗi ne. Dan Allah prop, in ba mahaukaci ba waye zai yi wannan? Dan Allah. Shi yasa nace prop baka san ko waye a kaza wa kaza ba wallahi. Shi yasa da kace wa'ansu malama suna jinsa ko a'a kana ganin yana wa'ansu malama magana ko yana musu raddi ba sa kula shi, ai prop mahaukaci suka ɗauke shi. Ai kai ma ɗin baka gane shi ba ne, baka san shi ba ne, baka san shi ba ne kai ma. Wallahi mahaukaci suka ɗauke shi, wallahi ba wanda yake masa kallon mai hankali. To kaga sai ya gudu. Tun daga sanda ko ya gudu da ya tabbata Isha FM gidan wuta ne, dan bid'a bai isa ya je ya kasa faifan bid'arsa kuma a ƙi masa tsiye ba, shi yasa ba sa zuwa nan. Shi yasa Munir Adam Koza wallahi kyallarawa ya kawai ni ya gani, Alkanawi kawai ya gani a pejin Isha FM. Kuma wallahi malamin ɗariƙa ya fara karatu a Isha FM tun kafin ma na san ina ne Isha FM. Malamin ɗariƙa ya taɓa zuwa ya karatu wallahi. Amma ina fara karatu da Koza ya ƙyallara ya ganni, sai ya fito ya kafa kyamara ya ce sam 'yan ɗariƙo kar su je, saboda ya san akwai babansa a can, ya san akwai sarkin tutse, ya san akwai wanda zai yi fafa lolo a can, a nan Isha FM ɗin akwai Alkanawi. Wallahi ni ya hango. Sai ce wai feji ne na 'yan izala, amma ba matsala ne da shi ba, kawai dai kada a amsa gayya, feji ne na 'yan izala. Da shi mai fejin Malam Muhammad mai Isha FM ya ji Koza ya yi wannan live ɗin, ya ce kada 'yan ɗariƙu su je Isha FM, feji ne na 'yan izala, sai ya bi shi ta ƙasa, yasa aka samo masa nambarsa. Sai ce akramakallahu, na ji kayi bayani, ka ce Isha FM feji ne na 'yan izala kuma kaza kaza. Wallahi abin da ya fara cewa Malam Muhammad mai Isha FM, wayya ya ga Alkanawi a cikin admin. Wato ganin Alkanawi kawai da yayi a wannan page na Isha FM kawai sai ya rikici, saboda shi ya san waye Alkanawi, sai ya ringa kiran 'yan ɗariƙa kar su je, saboda idan sun je asirin shehu ne zai tono, idan sun je bata da rashin dalili ga ɗariƙa sai ya bayyana gurin kowa, saboda nan babu kowa. Malam Muhammad mai Isha FM baya shiga wa kowa, dalilin kai ƙwace ka ne, hujjar ka ta ƙwace ka, ba gidan babar su ba ne. Kawai yana ƙyale kola ne da malami ko da mai karatu, kamar yanda Ali kaza wa kaza akai akai a ƙyale ne ni da shi, saboda Malam Muhammad bai taimaka masa ya ki ɗauka na ba, ya zaci babarsu ne. Shi yasa duk wanda ya zo Isha FM in ya ji bugu sai kaga ya garza ya ƙarƙashin gadon babarsu. Fejin Sarki Zaki nan suke tattarewa. Mu kuma ko yanzu mun kafa tarihi a duniya, mun shiga wannan fejin na Sarki Zaki, lura da cewa mun san feji ne na 'yan ɗariƙu, Muka shiga muka yi shekaru muna tallata sunna, ana ha'intan mu, ana zaluntan mu, ana hana mu yin ma karatu, wani abin ta ƙasa. Dan ni har yanzu matsala ta ina faɗi. Wallahi farkon matsala ta da Sarki Zaki shine Abul Fatai ya je yayi wani karatu a fejin, naje na ce zan yi raddi, ya ce san ba zan yi raddin nan ba. Wallahi shine farkon matsalar. Kawai sai muka ga a to shikenan, kawai muna waje ana zuwa ana wa malamin sunna ƙarya, ana ɗauko littattafai a karanta ba daidai ba, sannan kuma a riƙe mu ta ƙasa a ce wai bu za mu zo mu warware ba, to kuma mu ci gaba da zama a nan. Anya ba ha'inta sunnan manzon Allah ai muka ba. Wannan abu shi ya haɗa mu da shi ne, ba wani abu. Duk wani abu da zaka ji wani ya ce ko shi ya ce, wala ƙarya yake. Wannan shi ne farkon abin. Sai kuma aka zo aka yi Malam Ahmad al-Ilmu Zinatul Fata ha'inci da zalunci ga wannan abin, kawai sai nan muka yanke, kawai mu mun bar pejin. Wannan abin shine kakka ƙara kakka daɗa, wallahi wannan shine. To yanzu duk wanda ya ji bugu a nan Isha FM sai ya garzaya can. Mu can yanzu mun kafa tarihi, shekarar mu nawa a can, shekarar mu nawa, duk da riƙe mu da ake ɗaure mu, kuma mu zo mu tattaki ɗariƙa mu mata kaca-kaca a kasa komai, kuma suka kunno masa wuta duk saboda ana rusa ai ɗariƙa. Shekarar mu nawa a can. Amma ko ku dan ma ƙila ku ce ku yi mana ɗaya mi muku ɗaya, ai kwazo Isha FM ma, inda ƴan ɗariƙa suna da tunani ma, ai kwazo Isha FM ku yi irin shekara ɗayan nan kuna yaɗa aƙidunku na kafirci da shirka, ku yi shekara ɗayan nan kuna yaɗawa, ku ga yadda za mu ƙarki. Ai ko shekara ɗaya kai, wallahi wata uku kuka zo kuka yi a Isha FM kuna yaɗa aƙidun ɗariƙu, mu kuma biya mu na shekarun da muka yi a fejin Sarki Zaki. Wata uku ma kawai mu ka zo ka buɗe Jawahirul Ma'ani ka ce karatu za ka yi wata uku. Mu duk shekarun ma mu da mu muka yi ma, duk shekarun da muka yi ma mu ku yi ma wata uku, amma sun kisi ko wata ɗaya. In me shi ya je in yi karatu so ɗaya, in ya ji bugu irin su Ali kaza wa kaza, sai ya fece can. Assalamu alaikum. Waye da Allah sai waye? Assalamu alaikum. Eh, akaram kallawa, ai ba fara wannan ɗauka ba, kuma ka gani kai ma ka ta kira. Wallahi. To kaga dai yanzu babu wanda ya san wannan prop ɗin. Sabi'u Musa Niyami a Misra ya karatu, Azhar ita ce ta bashi certificate ɗin doctora, ba wanda ya sani. Kuma kuna girmama Azhar, kuna ganin ma nan ne kaɗai ake karatu. In aka ce mutum Jami'atul Islamiyya yayi, gani kuke ba karatu yayi ba. Aka ce Azhar yayi, gani kuke a'a wannan ya kai. To ka ce wai kaka ake ba ake bawa wa'annan doctora. To waɗanda dai kuke girmamawa su Sheikhul Azhar, to su ne dai suka bayar. Kaga in rashin sani ne ko kuma in rashin cancanta ne na su bawa wa'yansu certificate, to su suka ba malaman ku, su suka ba shehunan ku, in ma sun yi karatun kenan su ma. Kaga kenan kana nuna shehunan ku ba su kai ba. Kwalin nan da suke samu a Azhar bige ne, ana ba da shi ne ba bisa ka'ida ba, saboda shehunanku in ma sun yi karatun kenan nan suke zuwa su yi. Nan ne kuke girmamawa, nan ne Sidratul Muntaha, nan ne kuke cewa Shehu Ibrahim ya je. Ashe har limancin da kuke cewa an bashi, in ma an bashi a can, ashe ba cancanta suke dubawa su sa mutum a waje ba kenan Jami'atul Azhar din. Tun da gashi ka ce ta ƙaƙa aka yi ma har ake bawa irin su wannan prop ko kuma doctora, ta yaya ma aka yi? To ga masu bayarwa nan su ne Azhar. Kaga in suna bayarwa ne ba bisa ka'ida ba, to haka ma Yadda kuke faɗi Shehu Ibrahim ya je sun karɓe shi ba bisa ka'ida ba, to haka suke da ba. Bai san nan yayi ba, inda ya san nan yayi wallahi da bai ce kaka aka yi ake ba wa irin waɗannan daktora ba. Ya da ta Jami'atul Islamiyya yayi, to ba nan yaje yayi ba. Har mufti sun sa masa zai iya bada fatawa a duk duniya, duk sun bashi can dai. To in rashin dacewa ne da kuma rashin cancanta da kuma rashin ganewa ya kamata a bawa, to waɗanda suka bawa shehunan ku in ma sun ba su ko suke mutunta su ko waɗanda kuke mutuntawa su ne suke wannan rashin dacewar su ba wanda bai kai a bashi ba, kamar yadda suka bawa Shehu Ibrahim dama in ma sun bashi kenan. Dan ni wannan labarin bai shafe ni ba, me shi a musulunci ya je azhar ko bai je azhar ba, me zai kare ni? Da yake ni ban saba bincike akan wa'ansu katte ba, ni ban saba ba. In ka ji mun yi bincike mu mun bi diddigin mutum, to yana da alaka da addinin mu ne. Eh, muna bincike akan sahabbai saboda suna da alaka da addinin mu. Ruguza su ruguza mana addini ne, amma wani ƙato in sun ni duk bai shafe ni ba ne. Shi yasa ba ma bincike akan wannan. Hatta malaman mu ba ma tsaya sai mun bi ƙwaƙwaf cewa shin malamin mu ya je kaza ya samu kaza, duk ba wannan ne mu ya shafe mu. Abin da ke da alaka da addini muke bincike akai. To shi yasa wallahi Prof Allah ya saka ma da alkhairi, amma Ali kaza wa kaza baka san mahaukaci bane, shi yasa hakka tanka shi. Yanzu za mu sa
Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin.
Amma ni da ka san abin da nake so, saboda kai ma wannan ɗinka ka dawo da shi ya ci gaba da karatunsa. Idan Allah ya kai mu jibi ni na zo ne nawa, ba matsala. Dawo da shi ya ci gaba, kar ka da Malam Muhammad, ni ne ai na wannan, ba matsala. Tunda ai ko yanzu aka tsaya ai ya tozartar da kansa a duniya. Ta kasa ka ce kada a ɗauke ni in ni kira, daman ba kai ka saba yi ba. Hatta jahilan prop irin su mai singiletin nan a fejin Sarki Zaki ta ƙasa ai suna gaya masa in dai Alkanawi ya kira kada a ɗauka. Kaga wato ƴan ɗariƙa ni na gagare ku, ni ne ba za ku iya da ni ba, kawai shi ne.
Shi kenan Malam Alkanawi, mun gode.
Har jahili ya ce min a wannan azaman nasa.
Da masala.
Shi yasa wallahi ya tsorata, dawo da shi. In kuma ya ƙi dawowa kai kira na na zo na yi bayani, amma in ya dawo, dawo da shi, ni na sauka. Allah ya kai mu jibi zan zo in yi bayani akan abu.
Insha
Allah ya kyauta. Kun gani dai to haka suke. Za in sa number waya, wallahi haka suke. Ta ƙasa a ce ka a ɗau mutum, sannan ta sama ku ta kiran sunansa. Mara ganewa wayanda kuke dankwafawa cikin ɗariƙa marasa ganewa sai su ci cewa wannan nan neman sa ake yaƙi zuwa. Ashe kwannan ta ƙasa ku ne kuka ce kada a ɗauke shi. Shi yasa Prof Allah ya saka ma da alkhairi, wala mahaukaci ne Prof. Shi yasa ma bai kamata ma ka tanka shi ba. Wala mahaukaci ne. Ga wani nan wanda ya ta kira, ku bar shi ya ɗan yi wannan. Ga wani nan wanda ya ta kira. Allah ya kyauta. Za a iya kira ga wannan nan. Ga namba nan an sa. Ga namba nan. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. To banda ma Ali kaza wa kaza mahaukaci ne wannan bawan Allah din da duk kalamansa ma. Wato su ƴan ɗariƙa fa duk abin da za ka yi fa ko in dai za ka soki ɗariƙa, to su a wajen su halal ne su yi ma komai, su ci ma mutunci, su zage ka. Amma wannan proof ɗin ma da Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. Akramaka Allah.
Na'am, barka dai. Amma Akaramakallahu malam.
Na'am.
Ko dan gaba da Allah ka ringa dan kula da lokacin da aka fara ɗaukar kira da Allah, dan wani zubin sai ka ga abin ya ƙi gaba ya ƙi baya, ana ta kira kuma.
Lallai malam haka ne.
Na muna ji.
Mala na abuwa layi na yi kan kuskure ne ba sani ba.
Ba matsala, Allah ya fi mana.
Amin amin. Dama malam gaskiya na dai kira ne kawai in ba da gaisuwa kuma da karin jinjina kuma da fatan alkhairi.
Wallahi na gode, jazakumullahu khairan.
Eh, kuma Allah ya yi jagora.
Alhamdulillah, na gode. Dakta ai bai tafiya ba, yana nan ko?
Allah ya ƙara
A miƙan
Eh, lalle dakta, eh, dakta yana nan.
A miƙan gaisuwa to da Allah.
Insha Allah.
Na gode.
Malam sai da kun gama dai insha Allah sai an gama kawai.
Na gode. Na ga Malam Nura yayi kira ko kira ya shiri. Assalamu alaikum Malam Nura. Ka yi kira na ne? A to tsaya in sauka sai in kira ka. To assalamu alaikum warahmatullahi.